Barka da zuwa tashar Madubi. A yau shirin zai sake duba batun masu gidan rana, wato kuɗi kenan. Amma yau shirin zai duba kuɗaɗe ne mafiya rauni, wato waɗanda ba sa da daraja, guda 10 na ƙasashen nahiyar Afirka. Wato weakest and lowest currencies in Africa. A shirin a baya mun duba kuɗaɗe mafiya daraja na ƙasashe guda 10 a nahiyar Afirka. Za ku iya garzayawa don kallon wannan shiri. Kamar yadda muka yi a wancan, a yau ma za mu kwatanta darajan waɗannan kuɗaɗe ne da dalan Amurka. Kuɗi mafi rauni da ya zo a daraja ta 10 a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Malawi mai suna Kwacha. Ana sauya wannan kuɗi ne akan dalan Amurka ɗaya da kuma kwacha 818.5. Wannan kuɗi na kwacha ya fara aiki ne a ƙasar Malawi a shekara ta 1971, inda ya maye gurbin pound da da ake amfani da shi a ƙasar. Na tara, kuɗin da ya zo a namba ta tara mafi rauni a nahiyar Afirka a shekara ta 2023 shine kuɗin ƙasar Rwanda mai suna franc. Ana canza wannan kuɗi ne na franc akan kowane dalan Amurka ɗaya da franc 1,017. Wannan kuɗi na franc ya fara aiki ne a ƙasar Rwanda tun a shekara ta 1964, shekara 2 bayan ƙasar ta samu 'yancin kai. Darajar kuɗin ya taɓarɓare ne kuwa biyo bayan yaƙin basasar da aka yi a wannan ƙasa a shekara ta 1994. Wannan yaƙi ya ɗaiɗaita tattalin arzikin ƙasar Rwanda, inda masu zuba jari na ƙasashen ƙetare suka yi ta kwashe jarinsu daga ƙasar. Wanda ya zo a na takwas shine kuɗin ƙasar Burundi, wanda shi ma sunansa franc. Ana canja wannan kuɗi na ƙasar Burundi akan kowace dala ɗaya da franc na Burundi 2,010. Shi ma wannan kuɗi na Burundi an fara aiki da shi ne shekara ɗaya a shekara ta 1964. Wanda ya zo a namba na bakwai a rashin daraja a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Congo, shi ma dai sunansa franc. Ana canja wannan kuɗi na ƙasar Congo ne akan kowane dalan Amurka ɗaya da kuma franc 2,015. Congo ta taɓa zama ƙasa ta biyu bayan Afirka ta Kudu a ci gaban masana'antu. Amma cin hanci, yaƙe-yaƙe da kuma sauye-sauyen gwamnatoci a ƙasar na Congo a shekarun 1980 ya taimaka wajen taɓarɓarar da tattalin arzikin Congo. Wanda ya zo a namba na shida a rauni shine kuɗin ƙasar Tanzania mai suna shilling. Ana canja wannan shilling na ƙasar Tanzania ne akan kowane dalan Amurka ɗaya da kuma shilling 2,320. Wannan kuɗi na Tanzania ya fara aiki ne a ranar 14 ga watan Yunin shekara ta 1996, a lokacin da ya maye kuɗin bai ɗaya na Afirka ta Gabas da ake amfani da shi a ƙasashe a wannan yanki. Na biyar kuma shine kuɗin ƙasar Uganda mai suna shilling. Ana canja wannan kuɗi na ƙasar Uganda ne akan kowane dalan Amurka ɗaya da kuma shilin 3,604.
Wannan kuɗi na ƙasar Uganda ya fara aiki ne a shekara ta 1987. Rugujewar darajar kuɗin ƙasar kuwa yana alaƙa ne da hauhawar farashi da ya addabi wannan ƙasa ta Uganda. Kuɗin da ya zo a namba na huɗu kuwa mafi rauni a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Madagascar mai suna Ariary. Ana sauya kowane dalan Amurka ɗaya da kuɗin ƙasar Madagascar Ariary 4,000. Sunan wannan kuɗi Ariary ya samo asali ne tun lokacin da ƙasar Spaniya ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Kalmar Ariary daga yaren Spaniyanci ya fito. Sai kuma kuɗi da ya zo a namba na uku mafi rauni a nahiyar Afirka. Wannan kuɗi kuwa shine kuɗin ƙasar Gini mai suna Franc. Ana sauya kuɗin ƙasar Gini akan kowane dala ɗaya da kuma franc 8,950. Ƙasar ta fara amfani da wannan kuɗin ne a shekara ta 1995, inda ya maye gurbin CFA franc. A ranar 1 ga watan Maris ɗin shekara ta 2019, lokacin da ƙasar take bikin samun 'yancin kanta shekara 59, babban bankin ƙasar na Gini ya fitar da sabon takardar kuɗi na franc 10,000. A yanzu haka mafi ƙanƙantan kuɗi a ƙasar ta Gini shine franc 500. Dugurgujewar darajar kuɗi na wannan ƙasa ta Gini kuwa yana alaƙa da hauhawar farashi da kuma talauci da ya yi wa katutu a ƙasar. Kuɗi mafi rashin daraja wanda ya zo a namba na biyu kuwa shine kuɗin ƙasar Sierra Leone mai suna Leone. Ƙasar ta fara amfani da wannan kuɗi ne a ranar 4 ga watan Agustan shekara ta 1964. Ana kuma sauya wannan kuɗi na Leone akan kowane dalan Amurka da Leone 11,849. Shi ma dai wannan kuɗi na Sierra Leone, rugurgujewar darajarsa yana alaƙa da hauhawar farashi, yaƙin basasa da kuma cututtuka da kuma tasirin annobar COVID-19 duk da suka haɗu suka dabaibaye wannan ƙasa. Kuɗin da ya ciri tuta a rashin daraja a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Sao Tome and Principe mai suna Dobra. Ana sauya wannan kuɗi ne na wannan ƙasa ta Sao Tome and Principe akan kowace dala ɗaya da dobra 21,050. Wannan ƙasa ta Sao Tome and Principe ita ce ƙasa mafi ƙanƙanta a nahiyar Afirka. Sun fara amfani da wannan kuɗi nasu ne kuwa na Dobra a shekara ta 1977. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci. Idan kun ji daɗinsa, kar a manta da tukuicinmu na danna subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.